Wani marar kunyan ɗan TikTok ya ragargaji Hadiza Gabon, rikici ya ɓarke. Ana shirin kashe noman gargajiya a duniya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani marar kunyan ɗan TikTok fa ya ragargaji Hadiza Gabon, inda ya bayyana cewa wallahi Hadiza Gabon duk ƙibar da za ta rage hakan ba zai hana tsufa ya nuna a jikinta ba. Lallai wannan abin da ya faru dai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, ganin yadda yanzu masana'antar TikTok ta zama abin da ta zama. Wanda wannan cin mutunci ne fa saka Hassan Makeup ya fito social media inda ya bayyana ɓacin ransa ganin yadda aka yi wa Hadiza Gabon. Inda shi ma Hassan Makeup ɗin ya bayyana abin da yake cikin ransa na cewa baya shiri da Hadiza Gabon dai, amma abin da wannan gaye bai kyauta ba. Wanda haka ne fa Hassan Makeup ya shiga mata wannan faɗa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ga tana Hadiza Gabon kin batta kamnata, banna kamnata, batta kallo na, banna kallanta, batta so na, banna son ta nima. Amma abin da kai ba kyauta ba tsakani da Allah da Annabi, baka kyauta ba kwata kwata abin da kai. Baka kyauta ba abin da kai. Mi ta maka? Ban Allah, mi ta maka wannan wa'azi ne tsakanin da Allah kake baka rinka ce mata tsohuwa kaza da kaza da kaza. Ku saurara ku ji abin da yake ce mata fa.
Wallahi tsufa ya ci miki gadangadan, kin tsufa, kin je kina siye min din banza da wofi na banza, ba zai hana ki daga tsufa ba. Ko ki Allah ki madabara, kin gama cin duniyan ki da tsinke, kuma ki daki ce za ki rame ki da yarinya. Allah ake ma haka? Ƙarya kike wallahi. Tsufan nan ko me zaki, wallahi sai ki ba ki dakatar da kanki daga ci gaba da fuskantar tsufa ba. Za ki tsufa daga nan har ki zo ki kyafce ki na gulan ki mutu ba aure, tarihin ki ya shuɗe kaf, kin mutu a banza, baki amfani rayuwar ki baki amfani yanzu
Yanzu ban Allah, wannan ba wannan wulakanci ne ko kamata wannan fa. Wannan kaka biye da bata Usaini, kaka biye wannan tsinan da bata Usaini, na rantsa da girma Allah kaga muna fulon kin juna ni da kai. Kaka biye da bata Usaini, wallahi wallahi ka biye da bata Usaini. Kaga irin wa'annan su Hadiza Gabon ba magana ba suke yi, ba magana ba suke yi. Kaga irin su suka rishi mai numfashi, su Momee Gombe, su Najamu, su ban sunanta su Asimu Wakili, su Samaha da sauransu dai, ba magana ba suke. An aka yi musu ma ka san dai tsakani da Allah sai dai Allah hudda masa hakkin, saboda ba magana ba suke yi. Irin su Maryam Hayya, su ban su Suruki Alam, su duk ba magana ba suke. Amma mu in a cika imani ma an kun ɗauko wata kuna zagi, kuna ɗaukowa da ragewa, saboda mu magana muke yi, mu ƴan masifa ne. Kaga aka ce maka ni G Fresh, ban sunan shi Murza, aka ce maka wannan Idris mai shiryen nono. To kaga mu wannan magana muke yi, dan an ɗauko bi duka an haɗa abubuwa ma akan mu, an ce ida ma ɗan jaraba ne. Amma ina bayan Allah da ba kuma suke ta tsakaninka da Allah, wannan wulakanci ne kamata fa. Wannan wulakanci ne, ba wa'azi ba ne kai mata, wulakanci ne da gida duniya ka yi mata. Hawa dan Allah, to kai yanzu a ina zaka ka ce mata wannan ta maka gawara? Gaskiya ce ka gaya mata. Ka to ka ce ta haika kwanaki, to in ta haika kwanaki, amma ka san ai ta haika sana abin da take yi. Bai kamata ba dan Allah, bawan Allah, wannan ba wa'azi ba ne. Dan Allah ka biya da masa Usaini, dan Allah, dan ka biya da masa Usaini. Ina kallon bidiyon ka, abin da kake kama kwata kwata ban da jin daɗin shi. Sai kun yi haka za ku nemi followers. Yanzu ku dubi wannan mutum kin, ku duba ku gani wannan yaron. Cika wai a cikin watan ne ya fara TikTok kwa ƙwallo, irin followers ɗin da ya samu har ya kai MD followers. Haba bayan Allah, kun ga ko hotunan mutane ba magana ba suke ba, kuma kun ga wulaƙanta su, wannan wulakanci ne ai. Wallahi daga ban bata yi na ban na yin Allah iya gani. Bata kamna ta banna kamna ta ko bidiyon dai na san dai abin da bai ba ne, shi yasa na wuto ne magana wallahi akan haka na. Wannan wulakanci ne, wulakancin ya yi wa mi ta maka.
Ana shirin kashe noman gargajiya a duniya. Barka da dawowa, labarinmu na gaba kenan. A halin yanzu dai maganganu da ake ta yi shine akwai wasu ƙungiyoyi da suke shirin kashe noman gargajiya a halin yanzu, inda mutane da dama ke ta yin alawade da wannan abun da ke faruwa. Lalle an yi alawade da abubuwan da ke faruwa a masana'antar TikTok da ma duniya baki ɗaya na wasu kamfanonuwa da suke so su yi creating ɗin GMO, wani yanayin ƙwayar halittar abinci da ake ƙirƙira da fasahar zamani, wanda hakan ka iya jawowa al'umma su faɗa cikin wani halin ha'ula'i da kuma cututtuka na zamani. Lalle wannan abu muna fata Allah dai ya tsayar da mu haka, ganin wasu abubuwan da ke faruwa na mutane da dama wanda suke ta maganganu kan hatsarin wannan abu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku nutsu ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Girman la ilaha illallahu kakkai strolling. Jama'a, musiba ta shigo mana gari, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Turawa suna so su kashe mu. Ku duba ku gani. Wannan shuka shuwaka ce na yi a bayan gidana. A cikin farin bokitin nan kuma doya ce. Amma Turawa sun ce abincin da muke ci ma ba za mu ci ba, sun ƙwace mana mai.
Suna so su ƙwace mana ƙasa. Wannan musibar da ta zo ta GMO, wato genetically modified organism, ni ɗalibar science ce, na san me GMO. In aka ce maka GMO, ana nufin wani abu da aka je lab aka haɗa, wato abin da Allah ya yi ana so a gyara shi, mutum ya gyara shi, a kawo mana shi saboda shukoki su girma su kyau. Wannan girman da kyau masiba ne. In kuka duba wa'innan fruit na GMO, babu ƙwallo a ciki. Idan babu ƙwallo, ta ya za a yi? Ta ya za a yi a ƙara shuka wani? Kuma ba wannan ce ma babban masifa. Babban masifa shine da zarar an shuka wannan shuka ta GMO a ƙasa, gaba ɗaya gurɓata ƙasar take, sai ta ɗau shekaru kafin ta ƙara fitowa. Jama'a, yanda muke ma a yanzun nan muna fama da yunwa, balantana a ce sai bayan shekaru za a iya shuka. Kuna ganin za mu iya? Don Allah, don Annabi, na roƙi Allah da Annabi, na ci alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don girman la ilaha illallah, kar ka wuce kai sharing, kai saving video ɗin nan ka saka a cikin group. Wannan GMO da kuke gani bala'i ne ya zo mana, ba ma buƙatar sa. Mu mai albarka ce, idan za ka iya shuka a bayan gidanka, ai ba za ka yi kuka da yunwa ba. Wannan GMO ɗin gurɓata ƙasa take. Don Allah mai sharing a group. Ina yi wannan ga mutanenmu na arewa saboda na san mu ne za mu cutu. 'Yan kudu already sun yi rejecting ɗin shi, manyan ƙasashe sun yi rejecting ɗin shi. Idan abu mai alkhairi ne, su manya-manyan ƙasashen su za su fara amfana da shi, sai ƙarshe sannan zai zo Afirka. Amma yanzu an zo manoman mu ana ba su, har a ba su kuɗi a ce su shuka abun nan. Kun san cewa tsiya ne, ba su son mu. Kun san yadda Allah ya ce ga Yahudu da Nasara sun tsane mu, musamman mu musulmai. Don girman la ilaha illallah, ku sharing video ɗin nan, ku nuna musu wannan ire-iren da ake bayar su na GMO ɗin nan, wallahi bala'i ne ga mu, bala'i ne ga ƙasar mu. So ake a maida mu bayi, saboda da zaran an fara shigo da iri ɗin nan kuma ba mu da wasu irin da za mu shuka, sa'annan sai mun je mun ƙara siyan irin nan a gurin su. Suna ta aljihunsu ne, ba ta mu suke ba. Don Allah, don Annabi, ku gaya ma manomanmu kar su karɓi wannan shuka ta GMO, kar su karɓi wannan iri na GMO, ba alkhairi ba ne ba. A yi addu'a, a yi alƙunutu, a gaya wa malamai, a gaya wa mutane, a GMO ba alkhairi ba ne ba. A yanzu ma ya muke fama da kansa, balantana an kawo abun da aka haɗa a lab a ce shi za a shuka mu ringa ci. Muna da ire-iren mu. Allah ya albarkace mu, ko ina a Najeriya muna iya noma, ba ma buƙatar GMO. Don Muhammadu Rasulullahi, ku yaɗa wannan abu. GMO ba alkhairi ba ne ba, ba alkhairi ba ne, a bar mana shukan mu. Mu ji ma da wanda muke ji. Na gode. Allah Ubangiji ya saka duk wanda ya sharing.